In kwangila za ku yi, akwai sanda wani mutum ya bamu dam za a yi a Ɗan Musa Local Government, wallahi sai da aka sa aka nemo mutanen, kaga dai da su za su mafi amfana shi, sai da aka ba su kuɗi. Sannan akwai sanda wani ya kawo makaranta a garin su, dan Musa Local Government ne, amma na Abuja yana hidindimu shi, ya kawo kishi ya za a wata babban makaranta a garin su, sai da aka zo na da mutane aka yarjejeniya da su, aka ba su kuɗi. Kaga su ke mulki kenan. Na ɗaya dai, a doka ta Najeriya ba ka iya mallakar bindiga da ta wuce pump action. Ko pistol ma sai shugaban ƙasa ke iya ba da abin nan ta. Sannan mutanen da bindigar da suke da ita ta fi ƙarfin kai taka. Kuma yawancin local mutane za ka yi bindiga ba training ba wane ne ba ne, kuma sannan mutanen ba su da yawa a wanda za su abin nan haka. Wato maganin wannan tsakani da Allah ya kata jami'an tsaro, sojoji, a zo a da jiragen sama da na ƙasa. Kuma na faɗa ba ɗaya, shi yasa hannu ce na gaji da maganar nama. Idan za a yi abin da ana so a yi nasara, sai an yi shi lokaci ɗaya. Nan Katsina a tsara waɗanda za su yi, a yi Zamfara, Kaduna, a tabo haka Kebbi, Sokoto. Kuma sanda ana zaman lafiya da Nijar, an mun ta mitin da su ba ɗaya ba biyu ba, su a shirye suke. Kuma wallahi suna ba da gudunmawar da ma lokacin jami'an tsaro nan ba su ba da. Suna zuwa da makamai, suna zuwa da motoci, kuma su da gaske suke yin abun nan. Ka gane? A zo a yi hidiman nan, a zo a tafi gaba ɗaya ga na sama. Ni fa na hau jiragen sojoji, na ga yadda dajin ne yake. Ɗan jima daga sama wallahi har sanuwa kana iya gani da ƙasa, kana iya ganin mutum kan babur, kai har akwai inda ma kana iya ganin mace tana daka da sauransu. Kaga ba wani daji ba ne ba wanda yake da wani bala'in matsala ko shiga shi ko daga sama ba ka iya gani da sauransu. Kuma a ce ga jirgin sama, kuma jiragen sama na hadda da dare suna iya aiki, a ce shikenan ba za a abin ba. Kuma inda za a gane abin da tashi hankali ciki, shi yasa tun tun na ce to wannan abu dai muna yi dan ya zama wajibi mu, amma ni tun na fahimci cewa akwai matsala. Wato akwai lokacin da muka fahimci cewa shin makaman nan mata ina suke shigowa. Tashin farko ma in kana so a yi ka daƙile hanyar da suke sa makaman nan. Ta bayani, ta bayani, ta bayani, muka gano cewa akalla mun samu wuri ɗaya ko biyu inda ake sai da makaman nan. Hannan muka karɓi kuɗi a gwamnatance, muka tura mutane suka je har Jos, wurin da ake sayar makaman nan, suka so guda biyu a matsayin samfur. Suka kawo, muka kira shugaban sojoji na nan lokacin na garin, muka bashi, muka aya shi da mutanen nan cewa to ga wayannan su suka je hajji suka ɗauko suka so makaman nan. Kaga an san wurin kenan. Muka sake bi, muka gano ina ne ake yin uniform, ake ma sojojin nan, barayin yan dajin nan uniform. Aka gano wata unguwa a Kaduna kusa da NDA. Muka zo aka gaya wa jami'an tsaron, wallahi talla ba abin da suka yi, ba abin da aka yi.
Ranka wannan kamar jami'an tsaron al'umma da wannan gwamnatin ƙasar ta fara, Jos ta yi, ai Zamfara ta yi, Kano ma sun yi, Kaduna sun yi.
To yanzu kamar su na ɗaya dai, training wani irin aka ba su, su nawa ne, wani makami suke amfani da shi, menene incentive nasu? Wato wannan abu duk da ke gani, abun da ake ce ma kantakarya maimakon wanka. Ka san kantakarya? Ko ka je ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka wanke kafa, shine ake wallahi. Wato ni ina I can understand frustration da gwamnoni suke ciki, wato matsalar suka shiga, saboda mutane na damun su, sun yi alƙawura su ne, kuma sun fahimci jami'an tsaron nan na ƙasa ba su ɗauko hanyar ba, shi yasa suke yin abin da ake yi. Amma wani ba inda zai kai mu wallahi. Gashi koyo an gaya mana a turare an kashe irin wani yaran guda uku. Abin da ake kenan, su wane ne aka ɗauko, su nawa ne, me suke iya yi? Ko sannan da suka zo su ma sai suka ringa kawo matsalolin da wani lokaci abubuwan kamar irin na bandits din. Musu zai haɗa ka da ɗaya daga cikin su a garin ku, sai a harbe ka, ko kun haɗa budurwa ɗaya, ko bashi, ko wani abu. Kaga yanzu kusan ma su ke yin shari'u na mutane a garuruwa, sun zama bala'i, sun zama fitina. Wannan ba shine wallahi. Ni kullum abin da yake cewa gwamnonin nan, musamman tun da dai kan ma aka ba magana siyasa ba ce, ko APC ko PDP ko wannan bala'in na kowa da kowa ne. Shugaban kasa a tsaya tsakani da Allah. Kaga mu babban matsalar mu, duk ministocin tsaro da ake tun daga zamanin Buhari har yanzu duk yan arewa ne. Akwai ɗaya ma ɗan Zamfara ne, garin sai na cikin garin da ya zama bala'i, har mai garin bai iya zama garin.
An yi wannan, an yi ɗan Kano, ko an zo an yi ga wannan ɗan Jigawa, ga ɗan Zamfara. Ya kamata a ce sun fi kowa sanin bala'in da ake ciki, kuma zauna da shugaban ƙasa a ba da lokaci a kira jami'an tsaron nan. Don me ba za a yaƙi mutanen nan ba? Don me? Magana ce kawai a ta yaƙi. In aka ce za a yaƙin nan, za a zo a fito abin da ya kamata a yi. Wallahi dan juma yana tabbatar ka ba za a yi wata 3 ba sai an gama da wannan aikin. Mutanen nawa ne a cikin dajin? Rana ɗaya aka je mutum nawa za a kashe? Amma in ma hau jirgin, an hau jirgin, sai ka ji an jefa abun gidan wani mutum ko cikin rafi, inda ma dai abun ba su ya shafa ba. Kuma ga gidajen su nan. In ka hau jirgin a nan ya kwatar yan sojojin nan na masu tashi sama, Air Force, a lokaci na san an sa na'urar da a nan a talabijin zaka gidajen bandit ɗin nan. Ko mun haɗa su da mutanen da suka saurin sun hau sun nuna mu, sun ɗauki dukkan lambobin wuraren. Wallahi a nan airport sanda suna airport za ka danna, za a nuna ma gidan Dangote, gidan Monore, gidan abin nan ɗan ƙarami, gidan wane, duk za ka ne. Sai a ci ba iya tashi a je abin nan nasu. Wato sai ka rasa gane wai menene matsalai. Shin mu an zo ba a karatu yanzu, kowa ya san wannan. Ni karamar hukuma ta muna da firamare su sun kai 86, amma la ba a karatu a shida ba a yi. Inda ma ake karatu malami zai so ɗaya ko sau biyu a sati. Kaga kiliya ne an kashe wannan al'amarin karatu arewa. Ba a noma, ka sani, ba a kiwo. Inda ake noman ma sai ka ba bandit kuɗi su baka damar kai shuka kai wane ne. Kuma suna ƙyale kurwa don suna so ku amfana ba, a dan gaba ku sai da ku karɓo fansar da za a yi muku. Idan suka aka zo aka yi wannan, sannan a tafo lokacin da za ku yi girbi, za ku kawo da amfanin gona, sai kun ba su kuɗi. Kuma lokaci ma in kun ba su kuɗin, in kai buhu 100 zo su ɗauki 30, 40 ko 50. 50 ɗin da suka baka da ita ba don ka amfani da ita ba ne ba, za su zo kuma su ɗauki iyalinka ko kai ko wani, sai an sai da wani an ba su. Yanzu ta kai ga haraji ma sai mu garuruwan mu wallahi. Nan su ce a tara miliyan 15, nan miliyan 10, nan miliyan 7 ko 10. Ko bayan duk kun gama tarawa kun ba da, sai a dawo kuma ya harajin masu shaguna da masu shanu. Abin da ake kenan kullum. A ɗauki matan mutane a tafi su. Yanzu sai kai sai su ɗauki mata da daddare su je daji su lalata da su, su dawo da su bakin gari. Abin da ake dai kenan. Shin saboda Allah da Annabi wannan abin sai a ce wai ba a iya shiga a yi maganin shi? Kuma na tabbata har ga Allah in yau gwamnonin da za su je su taro da fa abin da lokacin gamin 8 ne suka koma 12, yanzu sun zo 20 da wani abu. Waɗanda kuma duk suke mulki fa. In ma ba a gaya maka wannan, yan camu ba su iya zuwa wurin kana hukumi, ƙarya suke. In wani abu za a yi sai an nemi alfanu. In yau za mu gane kidaya ko mu gane zaɓe ko wallahi sai an kira su an ba su kuɗi, sai sun yadda. In kwangila za ku yi, akwai sanda wani mutum ya ba mu dam za a yi a ɗan Musa local government, wallahi sai da aka sa aka nemo mutanen, kaga dai da su za su mafi amfana shi, sai da aka ba su kuɗi. Sannan akwai sanda wani ya kawo makaranta a garin su, dan Musa local government ne amma na Abuja yana hidindimu shi, ya kawo kishi ya za a wata babban makaranta a garin su, sai da aka zo na da mutane aka yarjejeniya da su aka ba su kuɗi. Kaga su ke mulki kenan. Duk garuruwan mu da ka sani daga safe har da za zo da su za a wuni. Dole ka je kai musu za su aike ka, ka so mu wanda ka so musu ka so nan, in wanda ba su ga cikin gari ba kenan ɓangare su ɗauka su tafi. Sun hana karatu, makarantu ba a karatu, ba a noma, ba a kiwo, ba a kasuwanci. To sai rayuwa ce ake so a yi.
Albishirinku ma'abota karatun jaridu da majalu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma sarkin mawallafa na Arewa. Kuna da labarin jaridar nan mai kara da faɗin duniya mai suna Katsina Times, wadda take bisa shafukan yanar gizo www.katsinatimes.com. Akwai ta a shafukan Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp channel da sauran shafukan sada zumunta. Jaridar tana bayar da labarunta cikin Hausa da Turanci. Jaridar tana da wani shafi na sada zumunta a Facebook da sauran shafuka mai suna Jaridar Taskar Labarai. Jaridar tana buga wata mujalla da ke kawo labarun tarihi, abin mamaki, Da mahimman abubuwan da ke faruwa a Katsina da duk wani Bakatsine a ko'ina yake a faɗin duniya. Sunanta Katsina City News. Domin ƙarin bayani, kuna iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 07043777779 ko kuma 08057777762, ko kuma ku kira 08036342932.